Alƙawarin Jini, littafi na ɗaya da ɗaya, wato 11. To alhamdulillah. A ƙasar baki ɗaya, kasancewar daɗin sananne ne ya shiga ya fita akan batunsa cewar baya so ɗansa ya nesa da gida, wannan yasa aka bar shi a Kano. A Kano ma zaɓa mishi da kanshi aka ba shi zaɓi, inda ya zaɓi Wudil. A ganinsa yana ganin hakan shine hanya mafi sauƙi da za ta sake ba shi damar kusanta kansa ga masoyiyarta. To alhamdulillah. A littafi da ya gabata, wato littafi na 10, inda muka kwana kenan a cikin littafin Alƙawarin Jini kashi na 10. To a halin yanzu cikin littafi na ɗaya da ɗaya, wato 11, za mu ci gaba. A ɓangaren iyayen Sabina ko, tun daga lokacin da Baffa da Hamma suka yi magana akan batun nan aka ba shi damar soyayyar su, to ko kaɗan Baffa bai sake tayar masa da batun yaushe mahaifan shi za su zo ko kuma tsawon wani lokaci za su tsaye da maganar auren su ba. Duka tsakanin Baffa da baban Sabina babu wanda ya sake tuntuɓar su da maganan zuwa lokacin da shakuwarsu ta ƙara yin ƙarfi sosai, duk da dai irin tsegumin da yake yawo a cikin wannan ƙauye akan al'amuran familin ɗin a yanzu, wadda a cikin wannan lokaci duk inda mutum zai zauna hira, to sai dai ka ji yana maganan da zaka ji yana yawo kenan. Haka babu wani majalisan da za a taru a watse ba tare da an sako zancen familin nan ba. Haka kuma ba za ka taɓa jin wani maganan kirki a kansu ba, sai dai ka ji akasin haka, duk da kasancewar su ne asalin kafuwar garin ɗin. Haka kowa da irin abin da zaka ji yana fitowa daga bakinsa, wasu alkhairi, wasu sharri, shi zai biyo bayan maganganunsu. A lokacin da wasu suke cewa kwaɗayin abin duniya ne ya sa su Babba ba wa Sabina goyon baya da ta kula ɗan binni, yayin da kowa wasu kuma zaka ji suna cewa su Babba suna so su yi amfani ne da wannan damar ta hanyar tallata ahalinsu a gun manyan masu kuɗi, musamman ma ita Sabina da ta kasance shalele a gunsu. Wannan dalili yasa suka ƙi bari kowa ya nemi aurenta a samarin garin nan, suka hana Lado ma aurenta. A wani lokaci kuma zaka ji cewar sun ba zaka ji ana cewa sun ba da aurenta ne ga wani bare a can a waje. Haka dai maganganu marasa daɗi suka ci gaba da yawo, wanda ba su tsaya iyakar kansu Babba kaɗai ba, hatta sauran yaran gidan dukansu su ma ba su tsira daga zage-zagen da ake yi ba. Amma duk da haka Babba ya sake toshe kunnuwansa, bai damu da kowa ba. Haka zalika duk ahalinsu ya gargaɗe su kan kada kowa kar ya ji ko kuma ya gani wani daga ciki ya tanka wannan maganar, duk da zai ji an faɗa. A cikin wannan yanayi, rayuwa ne mai cike da nutsuwa gami da kwanciyar hankali ta ci gaba da gudana a tsakanin waɗannan ahali guda biyu. Haka komai ci gaba da tafiya. Cikin nutsuwa take tafiyanta akan hanyar da ta dawowa daga makaranta, duk da dai tare suke da su Hamuda, amma ba lallai ne a yi saurin gano hakan ba, kasancewar tsakaninsu da ita akwai tazara. Sun ɗan yi nisa nesa da juna, da yake sun yi gaba da ita saboda guje-gujen da suke yi suna tsokanan juna. Haka suka ƙariso ƙofar gida. Shigowarta a zauren gidan ne daidai da lokacin da Lado ya sako kai zai fito. Ganin ya riga ya shigo tsakiyar ne hanya, babu yadda za a yi, kasancewar haɗuwa da shi ne ya sa ta matsa gefe ta ba shi hanya, tana jiran ya wuce. Ta san idan ta ce za ta wuce zai taɓa ta ko hakan ɗin nan ne ko kuma ya hankaɗe ta. Haka ya sa ta yi gefe ya bi ta kanta, duk a dalilin ƙin amincewar da ta yi da shi. Kamar ta san wani abu zai iya faruwa, ta kauce ta ba shi hanya. Sai kuwa bata ko ɗago ba bare ta kalle shi, ta ci gaba da jiran ya wuce ya bata hanya. Ga Lado kuwa tuntuni dama ya jima yana neman hanyar da zai ɓata mata, duk da dai a yanzu tana matuƙar ƙoƙarin yin taka tsantsan a duk wani abin da zai haɗa su da juna, tunda ta san ba mutunci ne da shi ba. Hakan ba yana nufin yana ganin kowa da mutunci ba ne. Dama dama dai a ce idan Babba yana nan, duk da shi ɗin ma bai tsira ba in dai a gurin Lado ne. Ci gaba yayi da tsayuwa a tsakiyar hanya, bai kuma koma cikin gidan ba, haka kuma bai bata hanya ta wuce ba. Kana gani kuwa ka san da niyya. Ta fara gajiya da tsayuwa, ta yanke wa kanta shawaran yi masa magana. Idanunta ta ɗago da suke ƙasa ta kalle shi, sannan ta furta, "Kaɗan matsa zan wuce ko?" Kamar mai jiran ta tanka masa kuwa, ai ko gama rufe bakinta bata yi ba sai ji ta yi ya ba ta amsa, "Idan na ƙi matsa miki fa, za a yi min wani abu ne?"
Shiru ta yi bata tanka masa ba. Ganin ta ƙi tanka masa ne ya sa shi ya ja mugun tsaki. Still yana tsaye bai motsa ba, bare ma ta sa ran zai bata hanya ta wuce, saboda ƙaƙalen bala'i da yake ji da shi don ya ɓata mata rai. Nan take fara jero baƙaƙen maganganu na ɓatanci a kanta da Hamma.
Kalamansa sun sosa masa zuciyarta, sun soki zuciyarta, wadda ya sa ma nan da nan ta fara jin babu daɗi, musamman ma kalmomin da yake faɗa akan Hamma. Amma duk da hakan ci gaba ta yi da rarrashin zuciyarta yayin da idanunta ke cike da hawaye. Still dai ta ƙi yadda ta ɗago gudun kar ya gano rauninta. Hakan suka ci gaba da tsayuwa har wani lokaci ba tare da ta ɗago ta kalle shi ba ko ta tanka masa. Ta san akwai abin da yake damunsa, musamman a cikin wannan ɗan lokaci da ya san labarin soyayyarta da Hamma, shi yasa ma yake ta son tono ta da faɗa. Wannan dalili yasa ta yi wa kanta alƙawarin duk abin da zai mata ba za ta biye masa ba. Son da ya yi mai isarsa a ganin ta ƙi kula shi ne yasa dole ya ja bakinsa ya shiru kafin ya bi ta da wani irin kallon wulaƙanci ya fara tafiya da niyyar barin gurin. Tsaki ya ƙara ja mai tattare da takaici na shirun da ta yi ta ƙi amsa masa. Mutum ya gama duk zagaye-zagayen shi dai, wallahi in har yarinya ta kwaso mana ciwo to mu dai ba ruwanmu. Mu dai a lokacin dariya ne namu, idan muka ga ba za mu iya haƙura ba ma mu ce Allah ya ƙara. Wannan kalaman nasa sun fi komai ƙona mata ranta da zuciyarta, ta ji saukar su har sun zarta ma sauran maganganun da ya faɗa a baya. Shin me yake nufi ne da wannan maganar? Yana nufin suna aikata wani abu ne a bayan idanun mutane a gidansu, ko kuma me yake son faɗa? Zuciyarta ta ambata mata haka. Da ƙuna a ranta ta ɗago da niyyar yin magana, idanunta cike da hawayen baƙin ciki, sai ganin Hamma ta yi a tsaye a bakin hanya yana murmushi. A hankali ta janye idanunta a kan shi, shi kuwa gogon sai gyara tsayuwa ya yi haɗe da sauƙe hannayensa da ya naɗe a chest ɗin shi ya zuba cikin aljihu kafin ya ci gaba da takowa zauren. Duk kaifin baki irin na Lado, ganin yanda lokaci ɗaya kuwa Hamma ya zo wannan wurin babu zato babu tsammani, jikinsa ya sanyi. A tunaninsa duk wani kuzarin da yake ji yana da su, nan take neme su ya rasa, sun gudu a jikinsa. A gabansa Hamma ya tsaya ya ƙare masa kallo tamkar mai tunanin abin da zai faɗa. Zuwa wani lokaci ya sake gyara tsayuwarsa tare da faɗin, "Mun gode sosai yayanmu, sai dai ina ganin ya kamata a ce ka koyi yadda za ka riƙe girmanka. Hakan da kayin ɗin ba fa girmanka ba ne. A matsayinka na babba ya kamata a ce ka tsaya zuwa matsayinka na babba. Irin hakan shi yake jawo reni tsakanin mutum da ƙanwarsa. Saboda haka ka riƙe girmanka da mutuncinka kafin na ai ka fahimta ai." Sai da ya sake yin ƙasa da muryarsa sosai ta yadda babu wanda zai iya ji, babu yadda za a yi Sabina da take gefen su ta ji. Haka zalika fuskansa babu alamun wasa a fuskansa ya furta, "Idan kuma ba haka ba, matuƙar ka sake shiga sabgata da kuma matsalata ko gonata, zan yi maka hankali ne kamar yadda haɗuwarmu na farko ya kasance. Da fatan ka gane. Na san za ka iya tunawa da wannan ranar, baka manta ba." Lado shiru yayi ya kasa magana saboda wani irin kunyan Hamma mai tattare da tsoro da ya kama shi. Bai taɓa tunanin ya ji maganganun nan ba haka lokacin da Hamma ya faɗa masa haka. Sum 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 ya silale zai fice a zauren. Shiru salo salo Hamma ya matso gefe ya furta, "Oh yayanmu, baka ji ba?" Cike da tsoro Lado ya wayo ya kalle shi, sai dai ya kasa haɗa ido da shi. Na ce next time ko da za a ce ka ji kana so ka yi irin wannan maganar, ko ba da ita ya dace ka yi ba, ka same ni kai tsaye ka sanar da ni. Idan kuma ba haka ba ko. Ya ƙarisa maganarsa tare da yi wa Lado wani irin harara. Sumui sumui ya fice kafin ka ce kobo ya bar gurin. Da ido Hamma ya raka shi cikin wani matsiyacin kallo tare da taɓe baki a tsayuwarsa da ya gyara. Ya waiwayo kanta tun da ya shigo suka haɗa ido, ta ɗauke kanta take kallon ƙasa. Kallo ɗaya ya yi mata ya fahimci lallai a yanayin da take ciki. Ganin sun koyar da kai ta yi ne ya kamo a hankali ta sa hannu ta share hawayen da suka sauko mata. Sai kawai ya tsaya na kallon ta ba tare da ya mata magana ba. Ta gama goge-gogen fuskar ta, muryansa da takaici ya furta, "Wannan maganan ne har ya kai maganan da zaki masa kuka?" Bata ce komai ba, nan kuma bata ɗago ba, sai ma sauke kai ƙasa da ta ƙara yi kamar mai neman wani abu. Shi kuwa da ya gabata da niyyar ɗagowa ne cikin gatse, bayan ya jinjina kai ya sake kallon ta ya ce, "Ki wuce ki je gida tunda ba za ki iya magana ba." A hankali ta ɗago ta kalle shi cike da nazarin maganganunsa. Yanayinsa san bai yi mata kama da irin wanda za a ce ta yi saurin gano abin da yake nufi kai tsaye ba. Haka zalika kuma fuskan sannan Ba za ka iya rarrabe wani irin yanayi yake ciki ba bare ka fahimta, duk da an ce labarin zuciya a tambayi fuska. Da gaske yake mata ta shiga gida ko kuwa akasin hakan yake nufi? Ita dai ta kasa bambancewa, don haka sai kawai ta ji ta kasa tafiya daga wannan gurin. Ki shiga gida 'yan mata, ina shigowa yanzu. Sake kallon sa ta yi a wannan karo kam daidai mata magana bai ma kalle ta ba, sai da ta ɗauki wasu mintuna tana tunanin ko zai ce mata wani abin, amma ya yi shiru shi ma. Ma'ana dai da 'yan makullin, ma'ana dai 'yan mulkin nasa yau sun zo kenan. Cikin ƙarfin hali ta ɗago, da ta ga haka ta juya ta bar wajen. Shigar ta gida babu jimawa, don ko ɗakin su bata shige ba ta ji suna gaisawa da matan baffaninta. Ta ƙarisa ciki tana sakin sassanyar ajiyar zuciya. To a gurguje dai ba tare da ɓata lokaci ba, masu iya magana sukan ce sannu sannu ba ta hana zuwa, sai dai a daɗe ba a je ba. Haka zalika yau da gobe ta ƙi wasa, duk abin da aka saka wa rana to dole dai sai ya zo ya wuce. Kamar yau dai Hamma ya fara sabis, to cikin hukuncin Ubangiji gashi ya kammala. Batun sakamako kuwa tuni ya jima da amsarsa, mafarkin da ya jima yana yi a kansa, gashi addu'o'in shi da ya jajirce yana yi tare da taimakon addu'o'in mammansa sun sa shi samun nasara, ya fito da first class. Shi kansa mahaifinsa a lokacin da ya ga sakamakon da ya fito da shi ya san waye yaron nasa, duk da ya san waye yaron nasa da irin baiwar da yake da shi tun tasowar shi a ranan, a kuma dalilin sakamakon da ya zo da shi ɗin nan ne sa yake jin wani sabon soyayyar shi a ran shi, wanda ya sake ninkuwa a ransa. Tabbas ya sani duk inda yake tunanin Hamma ya kai to lallai ya zarta, domin kuwa shi ɗin abin alfahari ne a gurin kowace irin iyaye. A wannan rana dai kam da yake riƙe da result ɗin nan a hannunsa, babu irin abubuwan da bai saƙa ba game da Hamma akan ci gaban rayuwarsa. Haka zalika ta ɓangaren duk wani abokin arziki da ƴan uwa na Hamma da waɗanda suka kasance abokan arziki, babu da wanda ya kasance makusanci a gare shi, babu wanda bai taya shi murna ba bisa ganin wannan abin farin cikin da ya samu kansa a ciki, ga kuma uban gayyar a daidai wannan lokaci da yake ganin komai ya zo masa ƙarshe. Shi dai duk ba wannan ne damuwarsa ba a yanzu, domin duk wani murnan da ake taya shi, idan har za a buɗe zai buɗe musu sirrin zuciyar shi, to lallai babu wanda zai hana ba su adana farin cikin su zuwa wani lokaci ba. Wannan kenan. Tun bayan shigowar shi gidan, bayan rabuwansu da Sultan, ya shige ɓangarensa, a ɗakinsa yake kwance. Cikin kwanakin nan da ya samu nutsuwa kuwa ta dawo masa, da ƙyar ya iya saita nutsuwarsa. Yanzu ma kafin ya shiga wanka, abin da ya faru da shi kenan. Lokacin da ya fito bayan gama shiryawansa, saman gadonsa ya je ya kwanta. Maimakon a ce a daidai wannan lokaci ya samu damar kwanciya ya huta gajiyarsa, sai ya sake gyara zama haɗe da naɗe ƙafafunsa, ya ɗora hannunsa ɗaya ya sarƙe a guri guda, yana mai nausawa zuwa duniyar tunani domin neman mafita kan lamuransa. Sai da ya kusa raba dare yana tunani kan hanyar da zai biya sanarwa Daɗi damuwarsa da yadda yake ganin haɗuwarsu da Daɗin zai kasance idan ya masa wannan batu a kan ra'ayinsa. Domin ya san a dole dai gobe ko ba gobe ba, a kwanakin nan da ya maganar, ya san dai Dadinsa akwai shi da nuna matuƙar jajircewa kan lamuransu, musamman ma idan ya kasance sun yi abin da yake so, musamman kuma da ya kasance shi ne babba. Yana zaune yana tunanin abin yi da hanyar da ya kamata ya bi wajen shaidawa Daɗi sirrin zuciyarsa, amma ya rasa mafita a hakan. A hakan yake har bacci ya fara fiskan shi ba tare da ya shirya yinsa ba. Sai dai kuwa a baccin ya ci ƙarfinsa ne kafin ya haƙura gyara kwanciyarsa ya da addu'a yadda ya ta a wannan dare. Da ƙyar bakinsa ya iya motsawa ya samu ya furta hayawa a moto. Daga haka shiru ya bai ƙara wani motsi ba. Bacci mai ƙarfin gaske ya ɗauke shi. Da asuba kuma kusan makara ya yi, domin sai da mamma ta zo ta tada shi sannan ya iya tafiya masallaci. Da aka idar da sallah, tsayuwa ma bai yi ba bare har ya wani abu, sake kwanciya ya dawo ya yi. Bai farka ba sai ƙarfe 10 da mintunoni. Cikin shirinsa ne ya fito, duk da kasancewar dai yau dai ya saba ka'idan da yake fita na motsa jikin da yake fita duk safiya, bai fita ba. Yadda yake tafiya fuskansa babu wadataccen annuri da walwala ne kaɗai ya isa ya bayyana wa mutanen cikin gidan akwai damuwa a tattare da shi. A daidai lokacin da ya fito, hanyar da zai sada shi da ɓangaren daɗin shi ne ya wuce, duk da shi ba ma'abocin Motsa jiki ba ne a gidan ɗin, amma dai dole dai yau kan zai haƙura ya tsaya. Wai duk da shi ma abocin motsa jiki ne, amma yau dole zai haƙura ya tsaya saboda rana ɗaya da yake so ya yi abin da zai, kuma rana ya fara tasawa. Aƙalla ya fito jikinsa duk a jike ne da gumi bayan ya yi haƙuri ya yi bedroom ɗinsa ya sake komawa kafin ya sake shiryawa cikin ƙananan kaya ya fito falo, inda ya iske Mamma tana yi wa Badara tsifar kai. Saman kujeran da ke opposite da na wanda suke kai ya fuskanta, fuskan shin nan a ɗaure kamar wadda wani daga cikinsu ya masa wani abu. Mamma ta ƙare mai kallo tare da nazarin shi ta furta, "Lafiya?" Ya furta, "Morning, ma." Ya faɗi haka cikin ƙasan makoshin shi ba tare da ta ɗago kai ta amsa masa ba, ta ce, "Ka tashi lafiya?" "I'm cool, ma." Daga haka suka yi shiru yayin da yake tunani ya jinginu da bayan kujerar nan ya zauna ya limshe idanunsa. Ɗagowa Mamma ta yi yadda ya yi shiru ne ta bi shi da kallo kafin ta yi magana. Da ya ka ji saƙon Daddy? A hankali ya ɗago kansa yana kallon ta kafin ya girgiza kai cikin sarƙewar baki tare da faɗin, "Mamma, ya ba da saƙo ne?" "Eh, ya ce idan ka fito ka same shi za ku yi magana. Na yi tunani ko har kun yi maganar da shi ma, ba mu haɗu ba ma tun a masallaci dai da muka gaisa, amma bara in je in ji." Ko da ya tashi ya bar wurin, a haraba ya riski Daddy a zaune kan kujera cikin kujerun gurin, bakinsa ɗauke da sallama ya ƙarasa kusa da shi ya rage tsawonsa. Magazine ɗin da ke hannun Daddy ya sauke ya amsa masa gaisuwa. Fuska da fara'a suka sake gaisawa kafin ya yi magana cikin sigar zolaya, "My son, ba dai sai a yanzu ka tashi ba?" Dan murmushi Hamma ya tare da faɗin, "Daddy, yanzu dai na fito sai kuma na ji Mamma tana cewa kana nema na." "Mm, haka ne, nemi guri ka zauna domin wani albishir nake so na maka." Duk da dai Daddy ya kira shi akan za su yi magana kuma ya zo mishi da maganan albishir, hakan bai yi masa daɗi ba, bai sa ya daina jin faɗuwan gaba ba da jin furcin Daddy. A haka ya ci gaba da zama da ƙoƙarin tattaro nutsuwa waje guda ya sa yana sauraron abin da daddyn nasa zai faɗa. A hankali ya nemi guri ya zauna. Ko da ganin haka Daddy ya ajiye magazine ɗin da ke hannunsa, shi ma ya tattaro hankalinsa akan Hamma saboda maganar da zai faɗa masa tana da matuƙar muhimmanci a gurinsa. "Ehem, dama ina so in shaida maka ne kamar yadda na ce zan yi da kuma yadda na ji ka ce zan maka albishir. Ka ji dai na faɗa ma. Idan har Allah ya nufa, kamar yadda na riga na yanke hukunci akan maganar, shine na zaɓa maka inda zaka je kai masters ɗinka a yanzu. Saboda haka ina so ka fara shiri daga nan zuwa kowane irin lokaci tafiyanka za ta iya tasowa." Fuskarsa cike da tsantsar mamaki da takaici ya kalli daddyn nasa. "Dad, tafiya karatu kuma again? Haba Dad, lokaci bai yi ba da zan sake komawa karatu. Yana da kyau a bar ni na huta." "Hutu kuma? Wani irin hutu kake buƙata, Hamma, banda wanda kake yin shi a yanzu? Har wani hutu kake so na daban? Ba na son shirmen banza. Karatun nan da kake gani shine gatanka. Karatun ne baka shirya wa yin shi ba ko me? Kana da wani uzurin da zai hana ka tafiya a lokacin da nake so?" Kansa ya maida ƙasa tare da faɗin, "No, Dad, but dama maganar da nake son yi maka ne tuntuni." Kallonsa kaɗai Daddy ya yi cikin muryar serious ya furta, "Ina sauraron ka, ai yanzu zaka iya faɗan duk abin da kake ra'ayi da abin da kake so. Amma dai ka sani ba na son jin wani uzuri akan magana ta, domin ba zan taɓa karɓansa ba muddin akan uzurin da na kana karatu ne." Sake sunkuyar da kansa yana jin fargaba na kawo masa farmaki kan niyansa. "Kai nake sauraro idan ka shirya yin magana da ni, if not kuma za ka iya tashi ka bani guri." Sai da namijin ƙoƙari kafin ya tattaro kalmomin bakinsa ya fara magana da faɗin, "Daddy, dama akan maganar da kuka yi da Mamma ne da jimawa nake so na yi maka tuni a kai. Shi ne nake gani kamar tun da Allah ya sa na kammala first degree ɗina, Daddy, me zai hana yanzu ka amince akan batuna?" Tun da ya fara magana Daddy ke bin sa da wani irin kallo na ɓacin rai har ya dasa ma maganganunsa aya. "Wani magana kenan kake magana a kansa?" Daddy ya tambaye shi. Ya ɗan yi jim kafin ya iya cewa, "Daddy, batun yarinyar da nake so nake nufi." "Aure kake son yi da wuri haka, Hamma?" Shiru ya yi duk da dai abin da ya ji abin da daddyn nashi ya faɗa. Maimaita masa Daddy ya yi cikin ɗagawar sauti, but still dai ya kasa amsawa. Jinjina kai Daddy ya kafin ya furta masa magana. "Ka san Allah da girma yake, Hamma?
Har izuwa wannan lokaci ban shirya yi maka aure ba, baka san dalili ba. To ka sani? Saboda har yanzu yaro nake kallon ka, idan kuma ka amince za ka yi aure, na yi maka aure, to ka tabbatar da ka tsaya da ƙafafunka. Amma matuƙar kana ganin hakan, matuƙar ka ga hakan bai kasance ba, to ka tabbatar da ba na raye ko kuma ba ni zan maka auren ba. But Daddy, ya kamata a ce ko da magana ne an je an yi da iyayenta domin su san cewar da gaske nake son ta. Amma ka rufa min baki daga nan. Ni za ka faɗa wa ya kamata? Na riga na gama yanke hukunci na, saboda haka ka tashi ka bani guri. Aure ne ban ga daman yi maka shi ba har yanzu. Idan kuma da wanda za ka faɗa wa, ka je duk gurin wanda kake tunani zai sa ni ne maka aure ka kai ƙarana. Jikinsa a matuƙar sanye ya tashi ya bar wajen. Zuwa yanzu ya gama yanke tsammani da lamarin daɗin nasa. Ya san tun da ya kafe abu ne mai wahala a ce ya amince masa. Ko da ya baro garin kai tsaye ya fice daga gidan gudun kada ma wani ya sake tasowa ko mamma ne ma, gudun kada matsala ya taso idan ta fahimci halin da yake ciki. Ya san za ta iya shiga damuwa akan wannan batu, shi kuma abin da baya so kenan a ce a dalilinsa suna yawan samun saɓani iyayensa kenan fa. Kwanaki 2 tsakanin maganarsu da Daddy, amma ya fice daga hayyacin shi. Duk inda yake tunani zai samu mafita ya nema ya rasa. Ya fice daga gidan idan har ba ya zame masa dole ba. A kwanakin nan duk ya daina ko da walwala ne. A kowane irin lokaci yana ɗaki sai dai ya kulle kansa ya ta tunani. To yau ɗin ma hakan sai ta kasance, yana zaune akan kujera a falonsa saboda zaman kaɗaici da ya fara damunsa ya sa shi ya fito babban falo. A daidai lokacin da kuwa Daddy ya shigo gidan, a hankali ya ɗago ya masa barka da dawowa, yana har-haɗe fuska yana komai ya amsa masa. Ya nufi hanyar haurawa sama, ya fara haurawa ya dakata yana kiran Hamma. Ya ɗago daga kwance ya jiyo muryar Daddy na kiransa, da sauri ya miƙe yana amsawa. Juyawa Daddy ya fara faɗin, "Ka same ni a bedroom ɗina yanzun nan." "To Daddy," amsawa ya yi tare da miƙewa bi bayan daddyn nasa zuwa lokacin da suka shige bedroom ɗin Daddy, yayin da Hamma na biye da shi a baya. Zare cap ɗin da ke kansa ya sannan ya zauna tare da faɗin, "Na san dai babu wani shiri na musamman da za ka yi, tunda har yanzu baka yi magana ba." Tambayar shi yayi kansa na ƙasa, ya ɗago yana son tambayan Daddy wani irin shiri yake magana. Sai dai kuwa kafin ya kai ga hakan ɗin tuni Daddy ya furta, "Ina nufi game da tafiyanka. Shin akwai wani abin da za ka yi ne?" Wani irin yanayi ya ji da ya haɗe wani irin yawu kafin ya furta, "No Daddy, babu." "To tunda babu, ka fara haɗa kayanka, ina tunani zuwa gobe za ka bar ƙasan nan. Saboda haka ga saƙon nan ka ajiye shi, ka ɗauka, za mu yi magana zuwa safe in Allah ya kai mu." Cikin firgici ya ɗago da kansa da zummar yin magana wa daddyn nasa, amma kawai sai ga Daddy ya wuce ya bar shi a tsaye a wurin shi kaɗai. Cikin wani irin takaici da baƙin ciki ya kasance ya rasa ma me zai yi a rayuwar shi. Kamar wadda aka sassaƙa shi haka ya kame a wannan gurin, zuciyar shi tana daka akan hukuncin da daddyn sa ya yanke masa. Shin Daddy yana nufin da gaske ban isa aure ba ne har yanzu, ko kuwa shine da yake so ya tauye min haƙƙina ta wannan fagen? Tambayar kansa ya a daidai lokacin da ya saurin girgiza kansa tare da wata zuciya da take bashi amsa da cewar ina, ko kaɗan ba haka ba ne, kawai dai Daddy ya fi son ganin ka cikin damuwa ne, shi yasa yanke maka wannan hukunci mai tsauri, ba don komai ba sai dan kawai ya san kai ɗin ɗa ne mai biyayya akan duk wani hukuncin da zai zartar a kanka. Amma batun a ce baka isa aure ba bai taso ba. Nawa ne waɗanda ba su kai ka shekaru ba suka yi auren su ko iyayensu suka musu? Kawai dai tana iya yiwuwa Daddy yana da wata manufa ne na daban a kanka, wannan yasa yake aminta da maganarka. Girgiza kansa ya da sauri wadda cikin yin na'am da batun da zuciyarsa ta ayyana masa, ko tantama baya yi haka wannan magana take tabbas, sai dai idan Daddy yana da wani ƙuduri na daban shi yasa ya ƙi amincewa da maganar shi. Tun daga lokacin da Daddy ya juya ya bar shi a tsaye a gurin ɗin, tunani yake ta fama da shi kan har ya kasa komai na tsawon wasu mintuna kafin ya taka ƙafafunsa ya bar wajen. Banda gumin tashin hankali babu abin da ke fita daga jikinsa. Haka ya nufo bedroom ɗinsa. Yana shiga ya zauna a ƙasa dirshan tare da riƙe waist ɗinsa da hannayensa biyu kafin ya yi wa duniyar tunani kutse, yayin da kuma wata sabuwar damuwa ta yi masa sallama, zuciyarsa cike da wani irin ciwo wadda tun da ya zo duniya bai taɓa jin Akwai shi ba sai lokacin da ya shiga tashin hankali kwatankwacinsa. Idanunsa sun canza launi zuwa ja, fatar bakinsa gaba ɗaya zuwa wannan lokaci ta bushe. Da taimakon Ubangiji ya fara ƙoƙarin kamo kalmomin "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni fil musibati" har zuwa ƙarshenta. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Ya jima yana maimaita waɗannan addu'o'i, bai ma san adadin da ya karanta ba. Tsabar tashin hankalin da yake jinsa a ciki, a daddafe ya ƙoƙarta miƙe ya nufi toilet ɗinsa, alwala ya ɗauro, ya shimfiɗa abin sallah, ya fara na filfilu na neman sauƙi daga gurin Rabbi samawati. Shi kanshi a wannan lokaci da za a tambaye shi raka'o'in adadin sallan da ya bai zai iya tantance adadin su ba. Abin da kawai zai iya faɗa shine ya san yayi nafila ta neman sauƙi daga gurin Ubangijin talikai, amma bai san adadin raka'a nawa yayi ba. A wannan dare kwata-kwata amma bai samu damar rintsawa ba. Haka zalika ya kasance a yadda ya ga rana haka daren ya zo masa. Da asuba kuwa, kafin mutanen gida su fito daga ɗakunan su, tuni ya fice daga gidan ya nufi masallaci. Lokacin da aka idar da sallah, kin shigowa gidan yayi sai ƙarfe 7. A lokacin ya nufo gidan, yana shigowa suka haɗu da Daɗi, shi ma lokacin ya nufi yana nufo wurin ɗin. Kafin ya matso mako gurin da niyyar komawa, tuni Daɗi ya gan shi. A niyyarsa lokacin yake son koma baya, aka yi rashin sa'a tun shigowarsa gidan Daɗi ya riga ya gan shi. Akan dole babu yadda za a yi ya ƙariso tare da faɗin, "Good morning, Dad." "Morning, my son, ka tashi lafiya?" Ƙasa ƙasa ya amsa masa da "Alhamdulillah", saboda wani yanayi da yake ji a cikinsa. "Da fatan ka yi packing na kayanka, duk da dama jirgin dare za ku bi." "No, Daddy, but yanzu dai zan yi in na shiga." "To yayi, sai ka hanzarta kada lokaci yayi sannan kuma ka ce za ka zo ka yi abin da ba shi ba. Ka haɗa abin da za ka buƙata, ka san jirgi ba zai iya jiran ka ba." Shiru ya tare da sunkuyar da kansa ƙasa deeply. A lokacin ji yake ina ma a ce yana da ƙwarin gwiwar da zai ce ba abin da zai hana shi tafiyan nan. Lallai kam da yayi ba zai gama shirinsa ba har lokacin ba, saboda ya san bai isa ya masa musu ba ne yasa ya masa magana ya amsa da to. Yana sunkuyar da kanshi cike da biyayya. Daɗi ya fara barin gurin kafin shi ma ya wuce zuwa bedroom ɗinsa da niyyar haɗa muhimman kayan da ya san za su masa amfani. A gaban wardrobe ɗinsa ya tsaya tare da janye murfin gefe guda, ya riƙe waist ɗinsa yana kallon wurin tare da nazari kamar bai san abin da yake yi ba. Tun da ya tsaya a gurin, gabaki ɗaya ya rasa abin da zai fara ɗaukowa, saboda shi duk abin da yake ba abin da ke ransa ba kenan. Ya shafe aƙalla sama da mintuna 15 yana ƙarewa wurin kallo kafin ya zaro su ɗaya bayan ɗaya yana jerawa a saman kujeran da ke gefen shi. Sai da ya ciro aƙalla kaya kala 30 sannan ya dakata yana riƙe da waist ɗin shi wadda yake cike da tunani fal na abin da ya dace ya yi kafin tafiyarsa. Kamar yadda aka wadda aka tsikara, kawai ya juya cikin sauri ya bar gurin ɗin. Bathroom ya nufa da gaggawa yana ajiyar zuciya. A lokacin gani yake zai iya kamo bakin zare. Ba tare da ɓata lokaci bai wanka ya fito ya hau shiri. Cikin shiri kuwa mintuna kaɗan sai gashi ya fito tamkar ba shi ne a wannan damuwan da ta masa yawa ba. Har wani irin shining da annuri fuskansa take yi, idanunsa da walwali. Da sauri sauri ya tattara komai da komai da wayoyinsa da key motarsa da envelope ɗin da Daɗi ya bashi a daren jiya. Ya yi waje ba tare da ya zame ko ina ba. Fitowarsa kawai hanyar Wudil ya ɗauka, jin zuciyar shi na a zalzalarsa a daidai lokacin nan. Idan har bai yi abin da take saka shi ba, to tabbas za a iya samun gagarumar matsala. Lokacin da ya shigo cikin ƙauyen, da ya isa cikin gidan, a nan ne kuma salon tafiyar shi ta sauya. Saƙon tafiyar da Babba suka yi ne ya riske shi, inda aka sanar da shi sun je ɗaurin aure a wani ƙauye da ake kira Ndabo, sannan kuma ba lallai ne su dawo da wuri ba. Gabaki ɗaya gwiwansa ne suka yi sanyi lokacin da labari ya iso mishi. Cike da damuwa ya sake lulluɓe shi, saboda gani kawai yake yi daga wannan lokacin ba lallai ne su sake samun wani dama kamar haka ba. Wannan shi ake kira ga samu ga rashi. Ya taho da tunanin idan ya zo wurin Baffa komai zai zo da sauƙi, gashi kuma ya zo Baffa baya garin. Tsawon wani lokaci za su ɗauka kafin su dawo? Ya tambayi kansa. Babbar magana. Yana ganin kuwa shi da a yau jirgin su zai bar ƙasan, gashi ko kayan ma bai gama haɗawa bai fito daga gidan saboda kasa samun nutsuwar zuciya da yayi.
Ya zo ya riski wannan abin. Sake kallon agogon da ke ɗaure a tsintsiyar hannunsa ya a karo na sau babu adadi. A yinin wannan ranar daidai ga baki ɗaya ya yi sa ne cikin zulumi, kamar wadda ake zuƙewa da wani abu, domin a yadda yake falfala gudu daidai lokacin da ya sauke hannunsa ƙasa. Wayyo Allah zuciyarsa! Ya ta shigo ɗakin ɗin da sallama, kanta na ƙasa. Tun da ya ɗago ya kalle ta, ya kanta na ƙasa, ya kasa janye idanunsa daga kanta sai da ta ajiye tire ɗin da ke hannunta. Nesa kaɗan ta zauna lokacin da ta ɗago ta gaida shi, sai da ya ajiyar zuciya kafin ya amsa mata, ya ci gaba da kallonta, domin a yanda yake jin zuciyarsa game da ita, ji yake tamkar ya haɗiye ta ko zai samu sassaucin abin da yake ji, wadda hakan ya sa duka dukan tattara ko matsayina nake cewar alhamdulillah. Ai mini haƙuri da uzuri, mu je zuwa littafin Alƙawarin Jini, littafi na 1 da 2, don jin yadda za ta kaya. Yanzu aka fara labari fa. Ku kasance da Taskar Ɗan Hamza kawai domin samun daɗaɗɗen labarai masu nishaɗantarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa da dai sauransu.